Gwamnatin jihar Adamawa ƙarƙashin jagorancin Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri ta taka rawan gani wajen tallafawa matasa da mata wajen koyar musu da sana'o'i daban-daban a faɗin jihar ta Adamawa, a wani mataki na rage raɗaɗin talauci har ma da samar da aikin yi a tsakanin matasa, wanda hakan zai taimaka wajen dogaro da kai da ma bunƙasa kasuwanci a faɗin jihar. Kamar yadda kwamishina a ma'aikatar koyar da sana'o'i a jihar Adamawa, Alhaji Hammanjumba Gadukal, ya bayyana, inda ya ce tun da aka ƙirƙiro ma'aikatar a shekara ta 2019, ma'aikatar ta taka rawan gani sosai.
Ya kirkiro wannan ministry a 2019. Tun lokacin ya kirkiro PAWECA. A ƙarƙashin wannan ministry akwai masana'antu da yawa a kowane local government. So far ya kai local government 10 suna da farm acquisition center. An kirkiro nan don a koya wa matasa aikin carpentry, aikin makanikanci, da kiwon kifi da kiwon kaji don a samu dogaro da kai. Duk wanda aka yi training nashi kuma a wannan field, ana samun kayan aiki a bashi don ya je ya fara sana'a, wa'ansu kuma su ci amfani a wajensa. Daga nan a ƙarƙashin PAWECA, watanni 2 da ya wuce ya yi ba wa mata kuɗi cash. Mata zalla ya ba su 50,000 50,000 don kowace mata ta je ta samu dogaro da kanta. 50,000 50 nan ba wai a local government ɗaya aka ɗauka ba. Muna da ward ɗari biyu da 2,226 a Adamawa. Kowane ward akwai wanda suka yi benefiting daga wannan ward. Ana cikin program ma kowace mata wanda Allah ya zaɓe ta, ta ga text na kuɗi ya shiga. Suna cewa kuɗi ya shiga, kuɗi ya shiga. Ba wai sanda har ya koma gida ba fa sai ana ihu. A ran ɗin ya raba motoci da yawa. Ban san adadinsu ba ma, ni ba zan iya gaya maka adadinsu ba. Kuma a take aka kira shugabannin wa'annan makarantu aka ba su motoci nan. Yanzu ga su nan suna kan hanya suna ɗaukan fasinja. Talakawa kaga sun samu rage wahalan cire tallafin mai da ake fama da shi a Najeriya.
Alhaji Hammanjumba Gatugal ya kuma kirayi waɗanda suka amfana da tallafin ko waɗanda aka koyar musu da sana'o'i da su kasance masu aiki da abin da aka ba su da ma yin amfani da ilimi da suka samu domin samun ci gaban ayyukansu yadda ya kamata.
Bai kamata gwamnati ta ɗauke ka, ta ɗauki kuɗinta, ta sarrafa a kanka, a ɗauki kayan aiki maimakon da za ka je ka buɗe wannan sana'a don waɗansu mutane su samu su ci amfani daga gare ka ba, sai ka ɗauki kayan aikin nan ka sayar. To da me za ka yi sana'a ne? Maimako da ƙasa za ta ci gaba ko jihar za ta ci gaba, kaga ka mai da jihar baya. Wani kuma yana neman wa'annan abubuwa don ya je ayyukan nan da shi. Allah ya baka sa'a ka zo an yi training naka, me yasa za ka je ka sayar?
Da wannan nema kwamishinan ya ba da shawara ga gwamnati da ta samar da kwamiti na musamman da zai kasance yana sanya ido kan waɗanda aka koyar musu da sana'o'i daban-daban domin tabbatar da cewa ba su sayar da kayayyakin da aka ba su ba.
Kiran da zan yi da gwamna jihar Adamawa Alhaji Ahmadu Umaru Fintiri shine ya kamata idan aka yi training mutane irin wannan, ko da yake ministry namu ne ya kamata ta yi supervising, amma idan ba mu samu cikakken doka da oda a hannunmu ba, ka san dimokuraɗiyya ake yi. In ka je ka masa mutum kuma zai ce don ya bani abu kaza da kaza ya sa mini ido. Ya kamata in an ba mutum kayan aiki an san yadda yake aiki, a yi rijistarin nashi, a sa mashi supervisors. Supervisors nan su je ko da a wata ne sau biyu ko a wata sau ɗaya ko sau uku, ya je ya tabbatar yana wannan sana'a. Idan yana wannan sana'a wasu kuma suna training a ƙarƙashinsa ko babu. Idan ba a same shi yana irin wannan abubuwa ba, za a kira shi a tambaye shi. Wai ne bai kamata ka yi haka ba, sai a yi correcting nashi. Me yake faruwa? Watakila bai da lafiya ne.
Wataƙila kuma ko ya yi tafiya ne. Ka san ka je sana'ar mutum baka same shi ba dai akwai hujja. Ko gidan mutum ne ka je baka same shi ba, zai gaya maka hujja. To shine abin da nake so in roƙi shi mai girma ya mai da hankali a wa'anda ake training nasu, a sa musu ido don sana'an ta tabbatu, ƙanana yaran da muke haifa da jikokinmu su samu su ma su ci amfaninsu.
To me fatanka?
Fata na ga gwamna, Allah ya ba shi lafiya. Allah ya ƙara mashi basira. Allah ya sa ya cika alkawaran da ya yi wa jama'an Adamawa. Ko da yake yanzu ma na sani ya cika fiye da kashi 70 ya yi, kuma sauran kashi 30 nan na ba da imani na tabbatar kafin shekarun da Allah ya ɗeba masa na mulkin nan, na tabbatar zai cika. Ina masa fatan alheri, ina ma Adamawa fatan alheri da kowa da kowa, kuma mu ba shi haɗin kai.
Har wa yau kwamishinan ya ce Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri ya gudanar da ayyukan ci gaban jihar da suka hada da inganta tsaro, ilimi, kiwon lafiya, harkokin noma, gine-gine, hanyoyi da dai sauransu.